Kofan bayan gida. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تعرفنا بها إياه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da suke muke zaune tare da su da waɗanda suke sauraron mu a ko ina, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya sa muna daga cikin yantattu a wannan wata, albarkan Annabi alaihi salatu wassalam. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, tafsirin Alqur'ani da muke, tafsirin mu muna cikin Suratul Baqara, wanda za mu tashi yau aya ta 6 insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kafin mu fara karanta Qur'ani kai tsaye, akwai tambayoyi da 'yan uwa suke turowa da nambar da aka bayar wacce take saman nan. Idan an bayar sukan rubuto, 'yan uwa su kawo, wanda Allah ya sa za mu abin nan daidai gwargwado sai mu yi bayani a kansa. To insha Allah yau tambayoyin za mu karanta shi daga farko, amma musamman tambayan farko yanda aka bani na san za ta ɗan yi tsayi, yan uwa sai su yi haƙuri su ji idan an karanta tambayoyin. Allah ya ba mu daman amsa insha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Mai tambaya na farko yana cewa, malam, na ji wani malamin Izala yana cewa dalilinsu na Allah yana sama shine ɗaga hannu lokacin addu'a, ko idan ɗan dambe ya ɗaga abokin dambensa ya ce, sai ya ce na nuna wa Allah. Yana ita ce tambaya ta farko.
To, bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ala ayyi halin, tambayar wannan sun daɗe suna faɗa. Wanda ya turo wannan tambaya ɗazu ya yi min magana, to amma ban fiye son in yi magana kai tsaye akan abin da ban ji ba, to sai na sa aka nemo min clips na shi wannan malami da ya yi wannan magana, sai kuma na saurara na ji abin da aka gaya mai, ba a yi mai ragi ba, ba a yi mai ƙari ba, abin da aka faɗa haka ne, cewan dalilinsa na cewan Allah yana sama shine duk lokacin da mutum zai yi addu'a zai yi haka, za ka ɗaga hannu. Idan ka ɗaga hannu, ɗaga hannunka nan ya gwada wai Allah Tabaraka wa ta'ala yana sama ne, sai yasa ka yi haka, ma'ana hannunka yana ishara zuwa ga Allah yana sama. Wannan shine abin da suka kawo. Sai ya ƙara kawo dalili ma, ya ce baka ga ɗan dambe idan zai yi dambe ba sai ya kama abokin kokuwarsa sai ya ɗaga shi ya ce na nuna wa Allah, sai ya maka shi pop, sai ya ce to kaga wannan shi ma yana gwada ya san me, ya san Allah a sama yake, amma yan bidi'a ba su san Allah a sama yake ba, mu kenan a faɗansa. Sannan ya ce ya je Saudiya, da ya je Saudiya sai ya ga wajen wani babban malami, babban malami, to alal arjahi dai na san yana magana akan Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ne. Ya je wajensa a Saudiya, da suka haɗu sai suka gaisa, sai shehi ya ɗaga hannu zai musu addu'a, da shehi ya ɗaga hannu ya haka wai sai ya ce a kaga ikon Allah, ka duba mutanen nan sun ce Allah yana ko ina, amma kuma zai yi addu'a ya yi haka. Wato ma'ana shehi wai a fidira fidira ya san cewa Allah yana sama ne tun da ya ɗaga hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharrul baliyati ma yudhik. To ala ayi halin, bisa al'ada wannan magana ya kamata a yi mata zazzafan raddi ne mai kyau. To amma albarkacin watan Ramadana, albarkacin watan Ramadana, min ajili ainin alfu ainin tukuramu, an ce wai saboda mutum ɗaya mutum dubu sai su kuɓuta. Albarkacin menene ake cewa kaza ko kadangare kan sha ruwan kasko. To Ramadanan mu ba ma son mu yi kausasan maganganu da maganganu marasa daɗi mu gaya wa mutum, ba za mu yi haka ba. Amma wannan malami da ka fito daga Gombe, wanda kake shahararre a cikin Izala, muna son mu yi maka nasiha. Nasiha ba raddi ba, ba raddi ba ne, nasiha ne. Kuma a cikin nasihan muna son mu wajahar da kira zuwa ga mabiyansu, domin haƙiƙatan abin da yake faruwa, abin da yake faruwa, wallahi wallahi.
Wannan maganan da na jita sai ina ta raina yana ta raya min, nace yanzu da gaske wannan shi wannan hujja ne a gurinsa na cewa Allah yana sama? Saboda abin dariya ne, mabiyanku in suka tafi suka je suka faɗi wannan a wajen mutane, gaban yara ma dariya za a yi musu. Magana ce gaba ɗaya ba ta ɗauke da ra'iha na ilimi ko misƙala zarratin. Allah na sama, hujjanka shine na ɗaga hannu na yaka, shine hujjan Allah yana sama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tambaya mai sauƙi wanda ko mutum bai je makaranta ba zai iya maka kuma baka da amsa in ka riƙe wannan mazaunin hujja, ita ce Allah yana sama. To tambaya mai sauƙi kuma dole sai ka ansa. Kafin yayi sama ai halittar ta ko ba halittar sama yayi ba? To kafin yayi sama yana ina? Kafin yayi sama yana ina? Faɗa. Da yayi saman ne sai ya zo har ya halicci al'arshi ya zauna dabas yanda kuke faɗa. Qur'ani kuma yana cewa wa ma masana min lughub. To wannan abubuwan muna nasiha, wannan abubuwan in an ji ba ƙaramin abin dariya ba ne, ana muku dariya, yana gwada badawa, ƙauyanci ƙwarai da gaske a cikin fahimta da fikira irin na izala. Wai Allah yana sama saboda na ɗaga hannu haka, ko kuma ɗan kokuwa yakan ce na ɗaga shi na nuna wa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma bisa nazari da ɗan wani abu da zan haskawa shi wannan bawan Allah mai tambaya ya sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ɗaga hannu a addu'a, annabi yana ɗaga hannu amma bai nuna ɗaga hannu a cikin addu'a ishara ne zuwa Allah yana sama ba. Kai ka fahimto haka a cikin hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi haka ba. Misali hadisin Sayyidina Anas radiyallahu anhu da yake cikin Bukhari, sai yake cikin Sahih Bukhari, wanda yake cewa ata rajulun a'rabiyyun min ahli al-badwi ila rasulillah. Wani balaraban ƙauye ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawmal juma'a, ranar juma'a. Faƙala, sai ya ce, ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, halakatil mashiya, dabbobi suna ta halaka, halakal iyalu, halakan nasu, ga mutane da iyali duk suna halaka. Farafa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadaihi, annabi sai ya ɗaga hannayensa, ya du'u, yana addu'a. Wa rafa'an nasu aidihim ma'ahu, mutane ma suka ɗaga hannunsu tare da annabi, ya du'una, suna addu'a. Ƙala, sai ya ce, fama kharaja minal masjidi, balaraban ƙauyen nan bai fita daga masallaci ba, hatta mudirna, har sai da aka yi mana ruwa. Fama zilna numtaru, ba mu gushe ba ana mana ruwa, hatta kanatil juma'atul ukhra, har sai da wata juma'a ta zo ta riske mu, sati ɗaya ana yin ruwa. Fatar rajulu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin da ya zo ɗin nan, balaraban ƙauyen nan, sai ya dawo gurin manzo Allah. Faqala, ya ce, ya rasulullahi, bashiqal musafiru wa muni at-tariqu, to fa matafiyi yanzu baya iya tafiya, babu hanya, annabi ayi mana addu'a ruwa ya tsaya. Muhalli shahid shine farafa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya dawo wa rafa'a nasu aidihim ma'ahu, mutane suka daga hannu tare da annabi. To a nan kawai cewa aka yi annabi ya daga hannu, an kawo cewan annabi ya daga hannu dan ya gwada Allah yana sama? Ba a kawo ba. Wannan na ɗaya kenan. Hadisi na biyu, hadisi shi ma da yake cikin Sahihul Bukhari, cewan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ba a kowane addu'a ma yake daga hannunsa ba. Zaka samu akwai addu'a annabi baya daga hannu in zai yi addu'a akan mimbari alaihi salatu wassalam. Annabi baya daga hannu in zai yi addu'a lokacin karanta azkar na bayan sallah alaihi salatu wassalam. Annabi baya daga hannu tsakanin sujada, zaman da ake yi na sujada, sajda ta ɗin nan, wannan addu'a da ake yi, annabi baya daga hannu a lokacin. Amma sayyidina Anas ya ce manzo Allah yana daga hannunsa ne illa fil istisqa'i, a lokacin da za a nemi shayarwar ruwa annabi sai ya daga hannu sama har sai an ga farin hammatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka hadisin na Aisha wanda yake cikin Muslim, shi ma lokacin da manzon Allah ya tafi a Baqi, a kabarin makabartan Baqi, ya je yana yi wa sahabbai addu'a, na Aisha ta ce na ga manzon Allah yana daga hannu. To ire-iren waɗannan annabi hadisan da duk suka kawo an ɗaga hannu ba su kawo sun ce annabi ya ɗaga hannu yana koya muku Allah yana sama ba. To amma taslimi jadali, muƙaddara wannan hadisan da malam ya faɗa wa in za a yi addu'a ana ɗaga hannu haka suke. To bari mu baka wasu hadisai su aka su. Yanzu waɗannan hadisan da za mu baka, shin za su gwada maka cewa idan ka zo kai ma mu ma za mu iya cewa Allah yana ƙasa? Za mu iya cewa Allah yana ƙasa? Mu a sani itikadin mu shine abin da malamai suke faɗa, Allahu mawjudun bila makanin ya khussuhu tabaraka wa ta'ala. Allah samamme ne bila makanin, ba wani guri ba ya khussuhu da zai keɓance Allah. Ka ce Allah yana can baya nan, wannan aƙidar ta Yahudanci ne, Yahudawa ne suka kawo maka. Ka sani ko baka sani ba, ka gudu imaninka ka tsira.
Ka tsira. Kuma in mutum ya ce ba haka ba, ya ce ba haka ba, ga hadisi yan uwa wanda muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Yan izala masu cewa ai Allah yana ce yana sama, yana sama, to ku fassara mana wannan hadisin. In kai tawili ka sauka daga mazhabanka dan bakwa tawili. In ka bar shi a zahirinsa ka faɗi ram, sai dai ka yadda Allah yana tare da kai. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito hadisin Sayyidina Anas radiyallahu anhu. Manzo Allah ya ce, manzo Allah wata rana Sayyidina Anas ya ce ra'anu khamatan fil qiblati, annabi ya ga kaki, majina, an yi kaki an tofa a jikin alƙibla. Da manzo Allah ya ga wannan abun, fa shaqqa zalika alaihi, abun sai yi wa annabi nauyi, annabi bai ji daɗi ba sallallahu alaihi wasallam. Hatta ru'iya fi wajihi, har sai da aka ga rashin jin daɗi a fiskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qama, manzo Allah sai ya tashi, fa hakkahu biyadihi, ya kankare wannan kakin da ya gani. Fa qala, manzo Allah sai ya ce inna ahadakum, ɗayanku, idza qama fi salatihi, in ya tashi zai yi sallah, fa innahu yunaji rabbahu, ya sani yana ganawa ne da ubangijinsa. Aw inna rabbahu bainahu wa bainal qibla, aw na mai shakkun mai riwaya, ko kuma ubangijinsa yana tsakaninsa da alƙibla. Fala yabzuqanna ahadakum qibala qiblatihi, kar ɗayanku ya tofa kaki a setin alƙiblansa, saboda Allah ne tsakaninsa da alƙibla. Annabi ne ya faɗa. Yanzu ni zan ɗauko hadisin nan sai in ce duk lokacin da ka zo ina sallah Allah yana tsakanina da alƙibla. Ba kai saka musanta ba, ka ce ba haka ba, ka yi tawili, ka faɗi, ka faɗi a ma. In kuma ka ce haka ne, ka yadda Allah yana nan, saboda gashi annabi ne ya faɗa. Ya ce manzo Allah ya ce in zai yi kaki, walakin an ya sarihi au ta taqadamaihi, ya tofa kakin nan hannunsa na hagunsa ko kuma ta taqadamaihi ko a ƙarƙashin kafansa. Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To bari ku ji wani hadisi. Idan ka ce wannan hadisin zaka mai tawili, ya zaka yi da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi cewa alhajarul aswad, dutsen nan na hajarul aswad da yake jikin Ka'aba, alhajarul aswad, manzo Allah ya ce yaminullahi fi ardihi yusafihu bihi ibadahu, au kama qala mimma hadha ma'anahu. Dutsen nan hannun daman Allah ne, Allah ne yake gaisawa da bayinsa. Sannan kuma yanzu duk wanda ya je Ka'aba yana kewaye Ka'aba ya kalle ta yayi dawafi, tsakani da Allah wannan yana gwada cewa tunda Allah ya kira shi Baitullahi, can ga al'arshi ka ce saboda Allah ya ce ar-rahmanu al'arshi sawa, ka ce Allah yana kan al'arshi, nan kuma gashi an kira shi Baitullahi, ɗakin Allah, shi ma Allah yana cikin ɗakin kenan. Ba da haka ake fahimtar nasi ba. Ku yi wa mabiyan ku adalci, ku taimake su, kar ku bari su halaka. Wannan abin da ake babin aƙida ne, mutum zai iya mutuwa bai da imani, bai da imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ba za ka ce yana wani guri baya wani guri ba, ka mai da shi jiki, kana bautan gunki. A ji tsoron Allah. In ka sani ka take, to wannan ya zama babban bala'i. Wai idza kunta tadri, idza kunta la tadri fa tilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu adamu. To ga hadisin Sayyidina Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk kusancin da ake Allah yana sama, Allah yana sama, sai annabi ya ce yaushe ne zaka fi samun kusanci da Allah? Hadisin Abu Huraira cikin Muslim, cikin Sahih Muslim, manzo Allah ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Lokacin da bawa ya fi samun kusanci da Allah wa huwa sajid, sai in yayi sujada. Kana kafa goshinka ƙasa, in da kai ka ce in an ɗaga hannu, hannu ya gwada yana sama, to annabi kuma yanzu ya ce in kai sujada ka fi kusa da Allah. Kaga he ma kai dungura goshinka ya taba ƙasa. Wasjud waqtarib. To dan Allah ya za a yi da wannan hadisan? Ya za a yi da wannan hadisan? Sai sa ilimin ku a ɓangaren tauhidi, ilimin ku a ɓangaren tauhidi wahabiya yana da rauni ƙwarai da gaske. Idan mutum zai bauta wa Allah da irin sifar da wahabiyya, salafiyya, izala suke bautan Allah, zai bauta wa gunki. Ku yi haƙuri, wannan nasiha ce, ku gyara, ku duba. Malam, wannan ka tubarar da kai kuskure ne, ka janye, ka janye dan Allah da annabi. Abin a yi maka dariya ne, in an ji ka za a yi ta maka dariya cewan Allah ka yana sama shine dan dan dambe ya daga dan uwansa ya ce na nuna wa Allah sai ya mako shi kasa, shine Allah yana sama. Saboda Allah, saboda Allah. Na ga sannan kuma zaka samu hadisan suna da yawa wanda na kawo. Ga hadisin Abu Musa al-Ash'ari, suna tafiya da annabi, yana tafiya da sahabbansa, sahabbai sai suna ta la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, suna ɗaga murya. Wannan hadisin shi ma muttafaqun alaihi ne fa. Ana zuwa annabi sai ya ce musu Ayyuhan nas, ya ku mutane, irba'u ala anfusikum, ku tausaya wa kawunanku, fa innakum la tad'una asamma wala ga'iban. Wanda kuke kiran shi ɗin nan ba kurma ba ne, ba kuma wanda baya tare da ku ba ne. Inna ma tad'una sami'an basiran, kuna kiran sami'u mai ji, basiru mai gani, qariban yana kusa da ku. Innal ladhi tad'unahu, kun ga ubangijin da kuke kiran nan, aqrabu ila ahadikum, yafi kusa da ɗayanku, min unqi rahilatihi, sama da wuyan abin hawansa. Yanda kake da kusanci da wuyan abin hawanka da kake kai dokinka, to Allah ya fi ka kusanci da wannan abin hawan naka. Annabi ne yake wannan magana, shi kuma ya zaka fassara wannan? Kun ga ba haka ake ɗaukar nasi ba, tsakani da Allah, tsakani da Allah. Da aka aiwa nasi, aiwa mutanen ku na abin nan bayani yanda ya kamata, ba dinga ɗauko abubuwa kawai ana murɗe wuyan mutane ba, ku dinga sa su suna bautan gunki, wanda waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Za a samu sannan hadisan dai suna da yawa wanda za ka samu. Ga hadisin Sayyidina Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, wanda manzo Allah ya faɗa cewa laudan laitum ahadakum bihablin ilal ardi sabi'a, da za ku ɗauki ɗaya daga cikin ƴan uwanku ku zira shi cikin ƙasa da igiya, yayi ta cigewa cikin ƙasa har ya je ƙasa ta bakwai. Manzo Allah ya ce laqadima ala rabbihi azza wa jalla, da zai je ya tarar da Allah a ƙasa ta bakwai ɗin. To shi kuma ya za ka yi? Shi ma dai duk Allah yana sama. Ku taso, ku taso. Na ga an sa an tambaye Ibn Usaimin sharhin da ya wannan hadisin, sai da na yi dariya. Wannan hadisin fa ba yana gwada Allah yana sama ba ne, saboda Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, wa huwal qahiru fawqa ibadihi, shi ma shi yake gwada maka yana sama. To idan inna fawqakum qahiruna, gashi nan Fir'auna, in ka ce wa huwal qahiru, Allah shine alqaharu fawqa ibadihi, yana saman bayinsa, ana gwada Allah ya fi ƙarfin kowa, kai kuma sai ka ce a yana sama, sama ta hissi. To ai gashi ya ga Fir'auna inna fawqakum qahiruna, shi ma Fir'auna yana sama ne kenan. Hada la yajuz, la yajuz. A taimaka wa mutane, a ji tausayin mutane, kana dinga batar da su da gangan. To wannan shine dan takaitaccen nasihar da nake so zan yi akan maganan wannan malami, da ya duba, in dai malami ne da gaske to ya duba, in kuma jahili ne shikenan, Allah ya gyara mana, ba a magana da jahili insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan akwai bidiyo ɗinsa na gaba da na ga an turo mun, wanda shi kawai da na jima na ce wannan ba mu buƙata amsa, dariya kawai na mai, shine cewan wallahi tallahi masu zagin malamai, masu zagin malaman sunna su sani wallahi luhumul ulama'i masmuma, naman malamai masu guba ne, wa adatul lahi fi muntaqisihim ma'luma. La ilaha illallah. Yanzu kai kake wannan maganan zagin malamai, dan Gombe? Kai kake wannan maganan zagin malamai? Kai yanzu dan Gombe kake ci ana zagin malamai? To ku sani magana ɗaya ne wa biyawa, wallahi tallahi ba za ka taɓa shuka dawa ka girbi shinkafa ba, duk tsiyar ka dawa za ka girba. Yanda kuka zagi malaman wasu, labudda sai an zagi malamanku. Yanda kuka zungura goshin malaman wasu, labudda sai an share hancin malamanku, sai an yi biji-biji da su. Wannan ka'ida ne, sunna ce ta rayuwa. Wallahi in ba mu yi ba ma wasu za su yi. Kana zaune a gidanka zaka ji an huda lasfika fiu, Ibnu Taymiyya a zage shi, Albani a zage shi, Uthayminu a zage shi, Abdul Wahabi a zage shi, kuma ba yanda zaka yi, ba yanda, haka zaka ji, saboda kai ma haka ka ji yadda wasu zagin malaman su. Ka'ida shine in ka bari a bar taba ka, in ka ci gaba kuwa za a ci gaba da tabawa. Da haka me wannan magana muna baka shawara, kai da kake cewa wallahi tallahi zagin malamai, a duk Najeriya da Afirka ba a yi mai zagin malamai irin ka ba. Duk Afirka ba a yi mai, duk kai duk duniya ba a yi mai zagin malamai irin ka ba. Duk duniya ba a yi mai zagin malamai irin ka ba. To yanzu kuma ka fara samuwa, kana ganin kafafuwanka sun tsaya, kana so ka huta, baka son ka ji ana hawa dokin mutuncinka, ba zai yiwu ba. Yanda ka murkushe shehunan wasu, sai an murkushe shehunanka, sai an murkushe ka. Wannan wajibi ne, wajibi ne, shi ta mu abaita. Wannan haka yake, sunnar rayuwa ne. In ma ba mu yi ba wasu za su yi. Ba wai ina ce muku mu wala ballantana mu har yanzu alhamdulillah, da yanda muke dan shafa bayan shehunan ku muna dan lugu-lugu da su, abin da muke yi Allah ya sani. Abu ɗaya ne, shine me mukan fito mu karanta mu ce an ci. Wannan ne kuma ba kwa so. Kuma mu kun ga dama tun da dadewa, tun tun an zagi shehunan mun, an zagi shehunan mun, tun muna ji muna ji, abin har yana nema ya zama mana jiki. To ku ne yanzu abin ya zamo muku sabo, kuka zamanto yan shayi a cikin in an taɓa shehunan ku, sai sa za ku ji in an taɓa ku kuna ta tsi tsi tsi. To dan Allah da Annabi muna nasiha, muna nasiha, wannan malami ya duba, ya ji tsoron Allah, irin waɗannan maganganu Kukan sa mabiyanku su zamanto udhuka, ababan dariya, bainan nasi, a tsakanin mutane. Da haka Allah ya kiyaye, Allah ya datar da mu insha Allah. Sai tambaya na gaba, wannan ita ce tambaya mai tsawo da zamu yi insha Allah.
Na'am, sai wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Mutum ne ya samu raka'a ɗaya a sallar magriba, yaya zai aika sauran, yaya zai yi sauran kenan? Ya zai cika sauran?
Mutum ya samu raka'a ɗaya a sallan magariba, da yawa wasu da yawa sukan zo idan sun samu sallan magariba sai su tashi, raka'a nawa ka rasa? Biyu. Kuma raka'an nan da ka rasa su dukkan su a bayyana suke, haka ne? Sannan kuma dukkan su fatiha ne da sura, ba haka bane? To in ka tashi biya haka za ka yi. Amma wasu sai ka ga sun tashi sun kawo ɗaya da fatiha da sura, sai kuma su ce za su yi ɗaya fatiha a ɓoye ba sura. To hakikatan wanda ya ga yaka, amma dai hakikatan mazhabar da take ingantacce, abin da ka rasa shi zaka biya. Ka rasa magariba, ka rasa raka'a biyu a magariba, in ka tashi sai ka tashi sai ka yi raka'a ɗaya a bayyane da fatiha da sura, sai ka zauna ka yi zaman tahiya. In ka zauna ka yi zaman tahiya, sai ka ƙara tashi, sai ka ƙara yin raka'a ɗaya da fatiha da sura a bayyane, sai ka zauna sai ka sallame. Raka'akka ina ɗayan raka'akka da ka samu ka rasa, ina ɗayan raka'akka mara sura wacce ake yin ta ɓoye, dama ita ka samu. Wannan shine magana ta gaskiya insha Allah tabaraka wa ta'ala. Dai akwai maganganun malamai, amma wannan shine ra'ayi sai a daina kawo ana zuwa ana bazama ko ana baje muku ra'ayi.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi wa Sheikh fatan alheri. Tambaya ta ita ce, mutum ne ya kasance janaba ta same shi, sai ya kasance kafin ya yi wanka aka kira sallah ta asuba, yaya zai yi?
Kafin ya yi wanka? Eh, to yaya zai yi a me kenan? Ma'ana akan azuminsa ko akan sallah? Akan azumi. To azuminsa yana nan mana, lafiya lau.
Sai a faɗi duka biyu.
Eh, lafiya lau. Idan mutum ya zo ya yi misali an yi sahur ko bayan ya yi sahur sai janaba ta same shi, amma kuma sai tambaya ta zo, me ya jawo janabar? Janaban abin da ya jawo ta abin da yake kare azumi ne, zai iya yawa ya yi sahur. Da ya yi sahur kawai shi kenan, bayan kuma lokacin abubuwa sun zo sun salatu ya shige ko an abin nan, kawai sai ya je ya tara da matansa ko ya yi wani wasa ko wani abu dai ya yi ya jawo masa har ya fitar da maniyi, zai yi wanka. To kaga wannan akwai bayani a kansa. In kuma dan kwanciya yayi lim, yana kwanciya kawai sai yayi mafarki ya fitar da janaba, kaga shi ma zai yi wanka, amma kuma azumin sa yana nan. To dan haka abin da yake idan ya tashi zai yi, in kuma in wannan ne yake nufi cewan kawai janabar ta same shi mafarki yayi, to kawai sai janabar ta same shi, ba laifi, azumin sa yana nan, sai yayi wanka kuma sai yayi sallah insha Allah.
Sai tambaya ta ƙarshe, yana cewa a menene hukuncin wanda ya sha azumin watan Ramadana a halin tarawa da matarsa, kuma ba azumi guda ba, har azumi guda 10?
Har azumi guda 10 a kwana 10 cikin Ramadana yana tarawa da matansa, ya shawo 60, ya shawo 60 60 so 10, ya shawo 60 60 so 10, nawa kenan? 100 na ya shawo 600. Nan ji wani malami a nan Bauchi ko an ce ya je, wani ya ce malam ni ne na je na hau kan dutse na leƙa, na ɗauka an sha ruwa, kawai ina leƙa he na ga ashe rana bata faɗi ba. Ya ce ya ce ka leƙo, ka leƙo 60. To shi ma wannan da azumi, kaga wannan da ma sogo tarawa da mace a azumi, ka tara da matan kakaron kalla har so 10, wannan da gangan ne ma, istihza'i ne wa Allah, istihza'i ne wa Allah, saboda ka san babu kyau ai. To don haka amma akwai yanda zai yi kafara, zai yi kafara, zai yi ba qada'i ba, kafara. Akwai wani wanda ya tambaya ɗazu, nake son in shigar da wannan tambayan saboda yan uwa su fahimta. Akwai wasu mustalahat guda uku a abin da ya shafi azumi da sauransu. Shine akwai abin da ake kiran shi kafara, akwai abin da ake kiran shi qada'i, akwai abin da ake kiran shi fidiya. To kowanne da yanda ake yin sa da kuma abin da yake jawo shi. Idan an ce kafara, shine kamar na wannan mutumin da ya tara da matansa da gangan, wannan kafara zai yi, ba qada'i ba, ba kuma fidiya ba. Kafaran nan kuma zai yi ta ne da ɗayan abu guda uku, ɗayan abu guda uku. A wajen mu Malikawa, kamar yadda malaman mu suka kawo a littafin su, idan ka tashi zaka yi kafara, suka ce abin da ake so ana yin kafara ne da ko ka ciyar, Da miskini 60, kowane ɗaya muddin nabi, ko kuma ka ‘yanta baiwa, ko kuma ka yi azumi 60. Hanyoyi uku da ake yin kafara kenan. To amma su Malikiya abin da suka gabatar shi suka gabatar da cewa ana yin kafara da ciyarwa. Da haka kaga wannan wanda ya sha azumi 10 ɗin, idan zai ɗauki fatawan Malikiya, zai ciyar da miskini 60 so nawa? So 10. Zai ciyar da miskini 60 so 10. In ya ciyar da miskini 60 so 10 shine haka ne ko? To kaga shi ma in dai ba arziki kake da shi da yawa ba, cefanen gidanka, rumbun gidanka zai girgiza. Kuma abin da ya sa shari'a ta sa wannan ka'idan kafaran saboda ganganci irin wannan. Wannan kana ji ka san ganganci ne, ka yi ta tarawa da matanka cikin azumi har so 10. Haba malam, haba malam.
In zai ce da miskini 60 so 10, kuma in azumi zai yi shi kuma zai azumi 60 a kowane azumi ɗaya?
Kowane azumi ɗaya mana zai yi azumin wata 2, a azumin wata 10, a azumin 60 so 10. 60 60 shine 600, kwana 600.
To kenan zai zama in zai ciyar zai zama sau adadin kwanakin azumin zai ciyar ko a'a?
A'a, ba so adadin kwanakin 600 ba, ba haka ba. Zai ciyar ma'ana duk rana ɗaya azumi ɗaya kenan, zai ciyar da miskini 60, zai ciyar da 60 60 so 10, haka zai yi. An gane? Shi ma ɗin dai hakan ne. To haka zai ciyar, an gane? Ko kuma in akwai yanda ake da bayi, sai ya je ya nemi baiwa sai ya yanta ta, shikenan. Wannan ana kiransa kafara kenan. Kace baiwa ɗaya ce. Eh, fatariru raqabatin Allah ya ce ai, amma kuma da sharadi mu'minatin ko? Eh, an gane? To sannan azumi ɗaya, sai batun abin da wannan ya shafi kafara kenan. Sai batun qada'i. Qada'i shi kuma abin da ake nufi da qada'i, mutum zaka yi qada'in wato abin da ya shafi abin da azuminka ne ya karye amma ba da gangan ba. Azuminka ya karye amma ba da gangan ba, to nan ba kafara za ka yi ba. Kaga waɗancan hanyoyi guda uku na ‘yanta baiwa ko ciyar da miskini 60 ko azumi 60, an gane? Duka babu shi. Wannan ba fidiya ba kenan, wannan ƙaba'i za ka yi, an gane? Kamar misali a ce kana kamance sai ka sha ruwa, kana azumi sai ka sha ruwa. A to Allah ne ya shayar da kai kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To amma kuma bayan azumi yana za ka rama guda ɗaya, za ka rama guda ɗaya a malikiyar mu, an gane? Za ka rama guda ɗaya. To wannan shi ake kira da qada'i, an gane? Ko mutum kana azumi sai ka yi amai, amma ba kai ka kwakulo aman ba. In kai ka kwakulo to ka fara za ka yi. In kuma ba kai ka kwakulo aman ba, aman ne da kansa ya zo, to in ka tashi shi kuma sai ka yi qada'i. Bayan ka gama aman fa ba wai zaka ce kuma zan ci gaba da cin abinci bane, a'a, sai ka kame bakinka. Bayan ka kame bakinka kuma bayan azumi sai ka biya ɗaya. Wannan shi ake kira da qada'i. Sai abin da ya shafi fidiya. Shi kuma fidiya kamar misali mutum ne yanzu sai kana ulcer, ulcer sai ta kama ka da azumi. Ga azumin kana so ka yi amma daga ka fara nishi sai wani abu, an gane ko? To shi kuma sai ka yi fidiya, shi ma sai ka ciyar, an gane ko? Mace tana shayarwa ko tana da ciki, waɗansu abubuwa kamar haka. To wannan shine bayanin wancan a taƙaice. To mu koma kan maganan wancan mutumin a taƙaice. Malam mai azumi 10 wanda ya tara da matansa so 10, sai ka zaɓi ɗaya, ko ka ciyar da miskini kullum so ka ciyar da miskini 60 60 60 kowace rana 60 har kwana 10, ko ka je ka nemi baiwa ka yanta, ko kuma ka yi me, ko ka dinga yin azumi 60, in ka ƙara 60 kayi na kwana ɗaya kenan, ka ƙara na kwana 60 kayi na kwana biyu kenan, ka ƙara na kwana 60 kayi na kwana uku, haka har ka ƙare. To wannan shine Allah ya haɗa da istighfari sosai, don wannan ba ƙaramin babban laifi bane shi wannan, ai uquba ne aka maka a gwargwadon laifinka, sannan kuma sai kai ta istighfari. To Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Mun ci mintina, eh, ba da to mu fassara ko aya ɗaya ko biyu insha Allah tabaraka ta'ala da sauri. Za mu shiga tafsirin mu insha Allah tabaraka ta'ala kai tsaye, sai mu bismillah insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الذين بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. يا رسول الله sallallahu alaihi wasallam, innal ladhina kafaru, lallai waɗanda suka kafirce da wannan risala da Allah ya turo ka da shi na Alƙur'ani da kuma manzancinka, suka juya wa wannan abun baya, sawa'un alaihim, daidai ne, duk ɗaya ne a wajensu, a anzartahum, annabi ka yi musu gargaɗi, ka ce musu ku kiyaye ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah baya so, saboda kar ku shiga wuta, am lam tunzirhum, ko kuma ma baka yi musu gargaɗi ba, ka bar su a halin da suke ciki, la yuminuna, daman shaqiye ne, Allah ya rubuta ba za su yi imani ba. To wannan aya, kamar yadda al-Imam Tabari ya fitar cikin tafsirinsa, cewan wato kamar yadda Sayyidina Abdullahi bin Abbasin ya kawo riwaya daga gare shi, waɗanda suka kafirce ɗin nan su ne ake nufin su da ahbarul Yahudi, malaman Yahudawa. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, waɗannan malaman Yahudawan sun karanta a littafinsu, sun ga sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ga dukkan na'atu na manzon Allah, sun san waye shi haƙiƙanin Annabi Muhammadu. Inda ba dan musulmai sun yi imani da manzon Allah ba, za a iya cewa su waɗannan ahbarul Yahudi din sun fi yin imani, sun fi sanin Annabi fiye da yadda muminai suka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Su muminai sai bayan da Annabi ne ya zo alaihi salatu wassalam ya kira, Allah ya haska zukatansu da hasken imani, suka bi manzon Allah. Amma su waɗannan a littafin su yake rubuce, yati min ba'di yasmuhu Ahmad, kamar yadda Annabi Isa ya faɗa. To sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san sufofinsa, sun san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da manzon Allah ya zo, sai suka yi girman kai, suka kafirce da risalar da Allah ya turo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. To waɗannan tunda sun sani, kaga da gangan suka take. To shine Allah ya ce sawa'un alaihim a anzartahum, annabi kayi musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko ma baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minuna, daman ba su shirya su yi imani ba. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. To a wannan yadda Allah yake faɗa dama daga cikin sifansu na munafurci, yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, lallai waɗanda suke ɓoye ma anzalna, abin da muka saukar maka ya Rasulullahi, minal bayyinati, na bayanai da hujjoji na wannan Alqur'ani, wal huda, da shiryar da Alqur'ani yake ɗauke da shi, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, bayan su waɗannan Yahudawan mun bayyana musu cikin littafin su cewa kai annabi ne, abin da zaka zo da shi ya Rasulullahi gaskiya ne. Allah ya ce tunda suka ɓoye, ula'ika yal'anuhumullah, waɗannan haƙiƙa su ne Allah zai la'ance su, wa yal'anuhumul la'inuna, masu la'anta da mala'iku da mutane da aljanu da mumine duka za su la'ance su. Saboda me? Sun ɓoye gaskiya na abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Haka da suka yi, khatamallahu ala qulubihim, Allah sai silin din zuciyansu. Malam, aka rufe zuciyar ta yanda ba abin da zai shiga na shiriya, ba kuma abin da zai fita daga cikin zuciyar na kafirci. Khatamallahu, kamar yadda al-Imam Tabari ya kawo, yake cewa kaman wato ainihin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisi ne, idan mutum ya san gaskiya ya take kuma yana aikata waɗansu irin mummunan aiki, manzo Allah sai ya ce to ai innal mu'mina, mumini, idza aznaba zamban, idan yayi wani zunubi, kanat nukutatun sauda fi qalbi, sai a samu wani ɗigo na baki a cikin zuciyarsa saboda wannan zunubin da ya aikata, sai ya ɗiga. Ya ce wa in taba, in ya tuba daga laifin, Wana za a ya curi ya bar yin laifin, wasta gafara ya tuba ya bar wannan laifin, ya ce saqulat qalbuhu, shikenan. Amma wannan abin zai yi nauyi a zuciyarsa, yana akwai alamunsa an goge, amma kuma dai alamunsa yana nan. Ya ce fa in zada zadat, in ya ƙara yin zunubi zadat, sai wannan ɗigon bakin ya ƙara ƙaruwa a zuciyarsa, yana yi hatta tuhulika qalbahu, har sai wannan zunubin ya zo ya lulluɓe zuciyarsa. Manzo Allah sai ya ce fa zalikar ranu alladhi qala Allahu jalla sana'uhu, wannan shine tsatsa da ake magana wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin Qur'anin sa, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. An gane? Barrana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. To su Yahuda wannan tunda sun sani suka take, kaga zuciyarsu a haka za ta dinga yin duhu, haka za ta dinga yin duhu. Shine Allah ke cewa khatamallahu ala qulubihim, Allah ya toshe wannan zuciyan. Kaman yanda aka ce toshe zuciyan a hankali a hankali, yanda al-Imam al-Qurtubi ya kawo, yake cewa kaman hannunka ne, idan kai haka da yatsanka ba yanzu hannunka yana sake ba, gashi a haka, to in kai haka ya dunkule ko bai dunkule ba? In ka ƙara laifi sai ya ƙara haka, in ka ƙara sai ya haka, in ka ƙara sai ya haka, in ka ƙara sai ya haka, ya dunkule, kaga ya rufe kenan kirif. To haka Allah ya wa zuciyansu, ala qulubihim wa ala sam'ihim, haka Allah ya toshe jinsu. Idan sun ji gaskiya da annabi ya zo da shi na alqur'ani na sunnarsa, ba za su bi ba tare da sun gani a littafinsu, tun da an riga an toshe zuciyar. Sannan kuma wa ala absarihim ghishawa, Allah ya lulluɓe ganin su, ba sa iya ganin gaskiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su bi. Wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun, gashi kaban suna ganin ka amma ba su ganin ka ya Rasulullahi, saboda idanuwansu ya toshe. An gane? Sabanin sahabban annabi da suka yi imani da shi, in sun ga annabi siffansa kawai, yanda Hassanu yake faɗa ko, lakana manzaruhu yumbika bil khabari, kallon annabi kawai inji sayyidina Hassanu ya ce zai baka labari cewa wannan annabin Allah ne. Wani sahabin sai ya ce lamma nazartu ila anwarihi sab'at wada'atu min khifati kaffi ala basari, da na ga haske da mu'ujizar annabi da buwayar manzo Allah ya sauka da jalala da kamala a fiskar manzo Allah, ya ce kawai sai na ji kwarjininsa ya kama ni, sai na sa hannu na rufe idona, ya ce khaufan ala basari, ya ce saboda ina tsoron me zai iya samun idona. So kaga wasu in sun ga annabi haka suke, kallo ɗaya sai su ga annabi su shirya. Wasu kuma sun ji shi, sun karanta shi, gashi a tsakaninsu ya zo yana, suna kallonsa, suna kallon mujizozin, amma a gama sai su ce kuma sahirun kazzab, kaman alwalid ibn al-mughira da muka karanta wancan kwana uku da suka shige ko, haka ya faɗa. Gashi ya je ya ji alqur'ani, manzo Allah yana karanta alqur'ani, ya ce inna lahu la halawa, alqur'anin nan yana da wani irin zaki, wa inna fihi la talawa, alqur'anin nan yana da wani irin bayani mai ɗauke hankali. Haka ya taiban alqur'ani, amma daga ƙarshe Allah me yayi? Sai zo ya ce annabi matsafi ne, da haka ya tsafa zuciyarsa, saboda Allah bai zai shirya ba. Allah ya ce zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida. Haka ne ko? To ala absarihim ghishawa, Allah kuma sai ya kare musu albishir, sai ya ce walahum azabun azim, wannan suna da wani irin azaba babba a lahira wanda za ta zo ta riske su na juyawa annabi baya alaihi salatu wassalam. Sannan Allah ya kawo wannan abu ne domin tasliya wa manzon Allah, cewa da Allah ya tabaraka wa ta'ala sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Allah ya kawo wannan abun ne saboda ya rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yakan damu in ya ga mutane ba su yi imani ba. An gane? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake rarrashin sa, an zartum am lam tunzirhum la yu'minun, saboda Allah ya gaya wa annabi a cikin alqur'ani fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadzal hadisi. Kashe kanka zaka yi annabi sallallahu alaihi wasallam dan ba su yi imani ba. Duk wannan sigar rarrashi ne Allah yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka ne ko? La'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minina. Annabi ya zaka yi da ranka dan ba su zamanto mu'minai ba. An gane? Walaqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulu. Haƙiƙa mun sani kana samun damuwa ka shiga cikin kunci na abin da kake ji suna faɗa, amma mance da su. Fasabbih bihamdi rabbika, kai ta tasbihi kana gode wa Ubangijinka, wa kun minas sajidina, ka zamanto daga cikin masu yin sallah. Allahu akbar, sallah tana da girma. Annabi ma ka ce ya zamanto minas sajidina, yan uwansa annabawa kenan. To wannan yana gwada haka Allah kuma ya faɗa kan munafukai cikin suratul munafiqun ko, in mun karanta da ka'idan riwaya. Allah yana cewa sawa wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi, in an ce lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin. Haka ne ko? To shine Allah yake faɗa na innal ladina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Dalili, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Lallai suna da wata azaba mai raɗaɗi. Allah ya kare mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Masha Allah. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Ayoyi biyu da muka karanta na waɗancan Yahudawa, ahbarul Yahudi da suka karyata manzo Allah, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Waɗannan ayoyi ƙwaya biyu su ne ayoyin da suke magana akan kafirai. In ba ku manta ba, dama na ce muku farkon Bakara an samu aya huɗu da take magana akan muminai. Su ne me? Cewa alidhalika alkitabu la raiba hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wannan su ne ayoyin da suke magana akan muminai. Sai ayoyi biyu kuma innal ladhina kafaru da muka fassara yanzu, sai kuma aya 13 da za mu karanta nan gaba, su kuma suna magana akan munafikai. Munafukai waɗanda suke bayyana musulunci a zahiri, amma cikinsu kuma ba musulmai ba ne, kafirai ne, amma a zahiri za su bayyana su musulmai ne. To shine Allah yake cewa wa minan nasi, daga cikin mutane wanda ake tare da su ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man yaqulu, zaka samu wanda yake cewa amanna, wallahi mu mun yi imani billahi da manzan da Allah, kuma mun yi imani da Annabi, kai wa bil yawmil akhir, mun yi imani da ranar kiyama ma. Amma Allah ya ce wa ma hum bimuminina, waɗannan mutanen ba fa muminai ba ne. To wannan aya ta wa minan nasi wanda aka saukar, Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu ta'ala anhu ya ce nazalat hadhihi al-aya fil munafiqina. Wannan ayat ta sauka ne tana magana akan munafikai, min amsali, misalin irin su Abdullahi bin Ubayy bin Salulin, irin su Abdullahi bin Ubayy bin Salulin ra'asul munafiqina kenan, shugaban munafikai gaba ɗaya. Sannan ta sauka da irin su kan Mu'attib ibn Qushair, sannan ta sauka kan irin su Aljad ibn Qais. Waɗannan da ire-iren su, waɗannan wanda Alƙur'ani ya yi bayanin cewa dama munafikai ne, kuma ayoyi da dama sun sauka kansu. Kamar in ka ɗauki irin su Abdullahi bin Ubay bin Salulin, dama an san shi munafiki ne, shine wanda ayar da muka karanta ɗazu, wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum, an ce ku zo Annabi ya nema muku gafara, lawwaw ru'usahum, sai su kada kansu, wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun, sai kaga suna istikbari, suna istikbari, suna gwada girman kai, ba za su zo wajen Annabi ba. Shine Allah yake faɗa sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum inna Allah la yahdil qawmal fasiqin. Su ne sai Allah ya faɗa sifan su, humul ladina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi ko hatta yanfaddu, kar ku ɗauki dukiyanku ku ba wa waɗanda kuka gansu da Annabi sai sun watse sun bar Annabi. Allah ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahuna. Allah ne yake da taskan sama da ƙasa, amma munafikai ba su sani ba. Sifan su na gaba sai Allah ya ce yaquluna la in raja'ana ila al madinati, su suke cewa su Abdullahi bin Ubay bin Salul, in mun dawo Madina la yukhrijanna al a'azzu minha al azal, Madaukakan cikin mu za su kori makaskantan cikin mu. Saboda shi Abdullahi bin Ubay bin Salul, kafin manzon Allah alaihi salatu wassalamu yayi hijira ya zo Madina, yana daga cikin wanda saura dab su zamanto su ne shugabanni a Madina, su ne masu kullawa, su ne masu warwarewa, masu sawa, masu hanawa. Da haka da manzo Allah ya zo, annabi sai ya taka mai burki ya koma baya. To da haka sai ka ji kullun suna waƙan ya quluna la in rajana ila al Madinati la yukhrijanna al a'azzu minha al azal. Sai Allah ya ce walillahi al izzatu wa li rasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamuna. Allah ne yake da ɗaukaka da manzansa da muminai, amma munafikai ba su sani ba. Shine a hadisi shi Abdullahi bin Ubay bin Salulin yake cewa san min kalbaka ya akulka, ko si cewan ka sa karanka yayi kiba, ka kiwata karanka, wata rana karan zai cinye ka. Ma'ana suna nufin su ne karnuka, annabi yana kiwata su, ya yarda da su, wata rana za su cinye annabi. Gashi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga bayan su. To waɗannan su ne munafukai. To shine Allah yake cewa minan nasi, daga cikin mutane ana samun manya qulu amanna, akwai wanda suke cewa mun yi imani billahi da Allah, wa bil yawmil akhir, da ranan ƙarshe, wa ma hum bimuminina, amma haƙiƙan su ba muminai ba ne. Saboda me? Yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudaran azatansu, wai su suna yaudaran Allah. Yukhadi'una Allah, saboda ba wanda ya sai yaudara Allah ko. Yukhadi'una Allah, kwakwalwarsu tana suranta musu cewa suna yaudaran Allah. Wallazina amanu, haka kuma suna yaudaran muminai musulmai, suna zuwa cikin su, mun yi imani da annabi, mun yi imani da Qur'ani, mun yi imani da ranan ƙarshe. Allah ya ce wa ma yukhadi'una ko wa ma yakhda'una, wa ma yakhda'una illa anfusahum, amma su sani yaudarar da suke yi kansu yake dawowa, wa ma yash'uruna, sani ne ba su yi ba. Kalma ta yukhadi'una sai Allah ya kawo shi ala wazni mufa'ala. Su kuma sun ce al mufa'alatu da'iman ta'ati lid-dilalati ala al musharakati bayna at-tarafayn. In ka zo dalala, Allah da ya ce khada'a sai ya kawo shi ala wazni fa'ala, an gane fa'ala. To duk yanda kaga fa'ala, shi kuma yana nuni ne akan ɓangare biyu ne suka yi. Kana zaune, in na yaka, in na ɗauki hannu na yaka na buge ka, sunan shi darabtuka, na bige ka, fahimto? Amma in na bige ka, ka bige ni, mun samu canji, to sunan shi ba darabtuka fa darabta ni ba, sunan shi darabtuka, mun yi doke doke ni da kai. Kaga alawa zai mufa'ala kenan, daraba, khada'a, fa'ala, fahimtum? To Allah da ya kawo ya ce yukhadi'una Allah, ya kawo shi ala wazni mufa'ala, shin yana nufin suna yi ne shi ma Allah yana yi, lil musharakati bayna tarafaini? Sai suka ce maka a'a, ba haka abin yake nufi ba, saboda akwai mufa'alar da za ta zo amma kuma tana nuna ɗarafin wahid ne, ba ta gwada ɓangarori da biyu ne suka yi abin. Kamar misali menene? Qatalahu Allah, an gane? In ka ce qatalahu Allah, ai alawa zai mufa'ala ne. Za ka ce qatalahu Allah, shi ma ya yaki Allah.
Qatalahum Allahu anna yufakun.
Qatalahumullahu anna yufakun, kamar yadda Alqur'ani ya faɗa, haka ne ko? To wai shin yana gwada cewa an samu musharaka? Sai suka ce a'a, ma'anansa qatalahumullahu ne, ba qatalahumullahu ba, an gane? Kaman wannan kalman Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, wata kalma ce wanda ta zo ala wazni mufa'ala, amma qarana, an gane ko? Qarantul amra, na yi qarantu, qarantuka bihi, na hada ka da shi. Muqarana ba ta gwada lil musharakati bayna tarafaini ana, an gane? To shine nan ma da Allah ya ce yukhadi'una, ba yana nufin Allah yana yi suna yi ba, a'a, su suke yi a zaton su kuma ba su san ba za su yi wa Allah wayo ba. Wallazina amanu, haka suke yaudaran wanda suka yi imani. Amma Allah ya ce wa ma yakhda'una, sai sa wannan qira'ar ita ta zo a nan da wa ma yakhda'una, kaga sai ba a ce wa ma yukhadi'una a nan ba. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, amma kansu kawai suke yaudara, wa ma yash'uruna, sani ne ba su yi ba. Saboda me? Fi qulubihim maradun, a zuciyarsu maradun, akwai rashin lafiya, ba wai rashin lafiya na ma'ana na hissi ba, a'a, rashin lafiya na shakka, na ƙin gaskiya, na juyawa Alƙur'ani baya, na juyawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya. Wannan rashin lafiya ne. Tunda suka zaɓa ka, fa zadahumullahu marada, Allah sai ya ƙara musu wannan rashin lafiyan na ƙin son gaskiya da sauransu. Saboda me sa aka ƙara musu rashin lafiya? Tun can a baya an musu hukunci dama cewa me? Khatamallahu ala qulubihim, Allah ya riga ya toshe zuciyarsu.
Fi qulubihim marad fazadahum Allahu marada wa lahum azabun. Kai, Allah ya musu wani tanadin azaba alimun mai matuƙar raɗaɗi, saboda me? Bima kanu yakdhibuna, saboda abin da suke yin ƙarya akai. Me suke yin ƙarya akai? Cewan me? Sun yi imani amma kuma ba su yi imani ba. Sun yadda da Allah, ba su yadda da Allah ba. Ka gani, wa minan nasi man yaqulu amanna. To kaga yakdhibuna ne, saboda Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, ba mu'minai ba ne. Sannan kuma akwai qira'ar da ta zo cewan bima kanu yukazzibuna, da abin da suke ƙaryatawa. Fahimtu? Yawa, kamar mutanen Kufa sun ɗauki wannan kira bima kanu yukazzibuna, amma da Madina, Basara da Madina da Basra su kuma suna tafiya kan bima kanu yakzibuna. In ka ce yakzibuna, ƙaryata wanda suke, ƙaryan da suke na cewa sun yi imani, ko kuma bima kanu yukazzibuna, ƙaryata wanda suke yi na Alƙur'ani da sauransu, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Wa idza khalaw karanta shi.
ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا.
Wa idza laqul ladina amanu. Na'am. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce wa su waɗannan munafikai, la tufsidu fil ardi, kar ku dinga yaɗa fasadi a bayan ƙasa, kuna zuwa kuna haɗa gurare ta yanda za ku dinga cutar da musulmai da muminai wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalu, nan take sai ka ji sun ce inna ma nahnu muslihuna, mu fa masu gyara ne. Gyaran da muke so mu yi shine muna son mu kawo a samu sassauci tsakanin bangarori biyu da suke yaƙi. Mu abin da muke so mu yi kenan, inna ma nahnu muslihun. Ala harfu tambihi ko Allah ya ce kai ku dakata, sannan kuma sai ya ce innahum, lallai su, humul mufsiduna, su ne haƙiƙan masu barna, ba gyara suke yi ba, walakin la yash'uruna, sani ne ba su yi ba. Wa idza qila lahum, idan an ce musu aminu, ku yi imani kama amanan nasu, kaman yadda sahabban manzo Allah suka yi imani, qalu, sai su ce anu'minu, yanzu za mu yi imani kama amana sufaha'u, kaman yadda wawaye suka yi imani. Wawayen nan a lokacin aka ce suna nuna mutum uku, suka nuna irin su Suhaib, irin su Ammar bin Yasir, irin su Sayyidina Bilal radiyallahu anhum ajma'in. Da yake waɗannan waɗansu su kamar irin su Suhaib mawali ne, bayi ne a da, da irin su Bilal da sauransu. To sai su nuna su, sai su ce yanzu waɗannan su ne sahabban Muhammadu, za mu yi imani irin waɗannan wawayen saboda suna kaskanta su. Shine a nu'minu kama amana sufaha'u, yanzu sai mu yi imani irin yanda wawaye suka yi imani. Ala, Allah sai ya ce innahum humus sufaha'u, lallai su munafukai masu faɗin wannan maganan su ne wawaye, walakin la ya'lamuna, amma ba su san su wawaye ba ne, ba su san su wawaye ba ne. To wannan aya ta 13 kenan, walakin la yashurun. To a nan a walakin la ya'lamu. To wannan ayar da Allah yake faɗa tabaraka wa ta'ala cewan aminu kama amanan nasu, ku yi imani irin yadda sahabban annabi suka yi imani. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam imanin su ai ya zo a farkon suran ko, zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Haka ne ko? Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. To wannan imanin shine Allah yake ce musu aminu, ku yi imani kama amanan nasu, kaman yanda sahabban nan suka yi imani. Su kuma sai su ce qalu anuminu kama amana sufaha. Wa idza laqul ladina
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Na'am, bismillah. Wa idza laqul ladhina amanu, idan sun haɗu da muminai waɗanda suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qalu, sai su dinga cewa amanna, mu ma mun yi imani fa, da mu da ku duk ɗaya ne, mun yadda da annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yadda da littafin da Allah ya saukar masa, mun yadda da sauran annabawan da suka gabata, da mu da ku duk ɗaya ne, wallahi amanna, mun yi imani. Amma wa idza khalau ila shayatinihim, idan suka tafi gurin shedaninsu, shugabanninsu kenan, su waɗannan munafukan Ausu ne da Khazraj, daga cikin Ausu da Khazraj ne suke. To idan sun tashi ila shayatinihim ɗin nan kuma sai su tafi gurin ahbarul Yahudi, innal ladhina kafaru ɗin nan, tunda lokacin kusan su ne shugabanni a Madina, sai su je su ce musu haba, wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum, kai ku rabu da su, wallahi tare da ku muke, inna ma nanu mustazi'una, ai wallahi izgili muke yi musu. Allahu yastahzi'u bihim, Allah zai mayar da wannan izgilin kansu, wa yamudduhum fi dughyanihim yamuhun, ya ba su ma fili su sarara cikin batarsu, su yi ta ɗimuwa, a ɗaga musu kafa su ɗauka suna kan gaskiya. To daga cikin Allahu yastahzi'u bihim ɗin nan, Allah zai mayar da izgilin su kansu, shine aka ce a ranar kiyama lokacin da za a zo kan siradi sai su dinga cewa me? Zaruna naktabis min nurikum, ku dan tsaya mu dan samu hasken ku. Su ma a lokacin sai a musu izgili, sai a ce musu qilar ju'u
فالتمسوا نورا.
ku koma wara'akum faltamisu Nura, ku koma bayan ku ku nemo haske. Kaga wannan izgili ne a zahirinsa, ma'ana shine abin da malamai suka ce kaman ana musu shagube, an gane, ilar ju'u wara'akum faltamisu Nura, saboda za su iya komawa duniya su je su nemo? Ba za su iya komawa ba. To shine sannan shi wannan lafazi na batun wancan lafazi da Allah ya ce yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, ko yukhadi'una Allah wa amanu wa yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun, da kuma lafazin inna ma nahnu mustazi'un Allahu yastahzi'u bihim.
والذين آمنوا وما يخادعون إلا
To ya za a yi a ce Allah yana yaudara ko kuma a ce Allah yana istihza'i? To a nan ƙadiyya biyu masu muhimmanci. Ƙadiyyar farko ita ce, ina 'yan izala masu ce wanda abin da Allah ya danganta wa kansa haka za mu danganta masa. An gane? Haka suke cewa Allah ya ce yana ji, mun yadda, su ce yana ji. Allah ya ce kaza, duk abin da Allah ya ce yana yi sai su ce sifansa ne a bashi. An gane? To shin wannan yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum, suna yaudaran Allah, sai Allah ya ce shi ma yana mai da yaudaran kansu, wa huwa khadi'uhum, zaka ce Allah yana yaudara? Ko kuma inna ma nahnu mustazi'una Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana musu izgili, zaka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin izgilanci?
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم.
Wa huwa khadi'uhum, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum. To zaka ce Allah yana yin yaudara? Kaga ba zaka fassara a haka ba. In ka fassara shi a zahiri zaka fita a musulunci, in kuma kai tawili mazhabanka ta salafiyanci ta faɗi. Fahimtum? To abin da ake nufi a nan shine yanda malamai suka tafi da suka ce yukhadi'una Allah huwa khadi'uhum, akwai abin da suke kiran shi al'adala, justice. An gane? Yanzu idan ka zo ka dalla mun mari, sai na yi haka, sai muka je ƙara, sai aka ce wa fil juruha qisas. An gane? Wal juruha qisas, aka ce wal juruha qisas, in rama marin, sai na ɗaga hannu ni ma na dalla maka mari. To sunan marin ka kai da kai min sunan shi zalunci. Fahimtum? Sunan nawa kuma adalci. Kun fahimta? Ba zalunci ba, saboda ni ramawa na yi. An gane ko? Famani ita dai alaikum fa'atadu alaihi bi mithli ma atadi alaikum, wanda ya muku farmaki ya shige muku gona da iri, ku rama daidai da yanda ya muku. To in kun tashi ramawa, ku rama wanda kuka yi adalci kuka yi, shi kuma kai muku farmakin da yi zalunci yayi. Kun fahimta? Yawwa, da haka idan an zo an ce wa yamkuruna Wayamkurullah wallahu khairul makirina, suna makirci, Allah yana juyar da makircin kansu. To ai su suka fara yin makircin, da Allah ya saka musu sakamako da abin da suka yi na makirci. Shi na Allah ba makirci ba ne, sunan shi me? Adalci, adala. Fahimtum? Kamar yadda kamar mutum a ce ya rama nashi zalunci, naka kuma me? Adalci. Haka istihza'i, inna ma nanu mustazi'una Allahu yastahzi'u bihim, Allahu yastahzi'u bihim. So ba za ka ce Allah yana istihza'i ba, juyar musu da istihza'in yayi kansu, abin da kuma Allah ya musu adalci ne, amma nasu kuma sun zalunci kansu, ba su zalunci Allah ba tabaraka wa ta'ala. To Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya dacar da mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bi hadal qadri kifaya. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai goban Allah ya kai mu.